Welcome to ANU English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lesson ɗinmu na yau kuma shine possessive pronoun. So possessive pronoun wasu wakilan suna ne da muke amfani da su su ma wajen faɗan ko bayyana wani abu da yake mallakin wani ne ko kuma wata ne ko kuma wasu ne. You understand? So shi again, kamar yadda kuka ji bayani sa akai, shine su kuma ana amfani da su ne ban faɗi sunan abun kuma ake so a faɗi wannan abun na waye ko na waye ko na wace ce ko kuma na suwaye wannan abun. Wato ma'ana bayan an faɗa, kamar in ce gidan nasu ne ko gidan nasa ne ko kuma makarantar tasu ce. Kun fahimta? To kamar haka a Turanci su ne waɗannan possessive pronouns ɗin. Wato ma'ana bayan an faɗi sunan abun kuma ake so a faɗi wannan abun na wane ko na wace ko kuma na suwaye.
Wato kamar yadda na faɗa shine bambancin da ke tsakanin waɗannan. Amma dai firstly dai, idan ka san cewa baka kalli wannan bidiyon ba, ka je ka kalli wannan bidiyon kafin ka zo ka kalli wannan lesson ɗin da zamu gudanar yanzu. Domin in ka kalli wancan shine zaka ka kalli wannan kuma bayanin, sannan kuma ka kalli wancan shine zaka tabbatar ka gama gane abin da ake so a koya maka gabaki ɗaya. Abin da nake so ku fahimta shine su waɗannan ana amfani da su ne a me? A farkon sentence yawanci suke zuwa. Waɗannan su kuma yawanci a ƙarshen sentence suke zuwa. Wato ma'ana waɗannan bayan an kafin a faɗi suna, wannan kuma bayan an faɗi suna. Yanda ake amfani da su different ɗin shine kamar yanzu in ce wannan gidan naka ne, this is your house, wannan gidanka ne. Zan iya cewa kuma the house is yours, wato ma'ana wannan gidan naka ne. Shi kuma wancan kun ga this is your house, wannan gidanka ne. Wannan kuma the house is yours, na gidan naka ne. Wannan gidanka ne, gidan naka ne. Kun ga akwai bambanci kenan, akwai bambanci. Kamar yanzu in ce this is my phone, wannan wayata ce, da kuma in ce the phone is mine, wato ma'ana wayar tawa ce. Kun ga anan wannan kafin a faɗi sunan abin da ake so a yi bayani akan cewar wannan abin na wane ne. Shi kuma wannan bayan an faɗi sunan abin kuma ake so a bayyana wannan abin ya kasance mallakin waye. To wannan shine difference ɗin, shine kamar ka ce gidan naka ne. Wancan kuma da muka yi na baya shine kamar ka ce wannan gidanka ne. Wannan shine bambancin. Allah ya sa mun fahimta.
Example: mine, nawa; his, nashi; hers, nata; yours, naka ko kuma naki ko kuma naku; theirs, nasu; ours, namu. Za ku ga waɗannan an ƙara musu SSS, duk da dai already mun yi bayani a kai me bambancin hakan. Example: mine tana nufin nawa. The book is mine. The book is mine. Littafin nawa ne. His, nasa. This book is his. This book is his. Wannan littafin nasa ne. Sai kuma hers, nata. The ring is hers. The ring is hers means zoben nata ne. Zoben nata ne. Yours, naka ko naki ko naku. Go and take yours. Go and take yours. Je ka ɗauki naka ko kuma je ki ɗauki naki ko je ku ɗauki naku. Theirs, nasu. Theirs, nasu. The phone and caps are theirs. Wato ma'ana wayar da hulunan nasu ne. Ours, namu. We eat ours. We eat ours. Mun ci namu. Past tense kenan, mun riga mun ci namu. We eat ours. Mun ci namu. Sai kuma mun haɗa lesson na gaba.